Institute Abu Yasir, makaranta ta yada ilmi gun kowa.
Institute Abu Yasir, makaranta ta yada ilimi gun kowa.
Tafsirin ushirin ƙarshe daga Ƙur'ani mai girma. Abu Yasir Institute Hausa ke kawo mana koyaushe. Tafsirin ushirin ƙarshe daga Ƙur'ani mai girma. Abu Yasir Institute Hausa ke kawo mana koyaushe. Abu Yasir Institute Hausa sun zo su da sabon tsari ne domin hidima ga mutane duka akan addini ne. Littafi a cikin sauti ai sauƙin al'umma ne. Duba sosai.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka, ‘yan uwa musulmi masu kallon mu da masu sauraron mu, musamman waɗanda suke bibiyar mu a wannan makaranta ta mu ta Abu Yasir Institute, ina mana sallama ta addinin musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa tare da ku a daidai wannan lokaci inda muke kawo muku darussa daga cikin littafin tafsirin ushirin ƙarshe na Alƙur'ani mai girma, wanda idan ba a manta ba, a wancan darasin da ya gabata mun fara koro magana akan wato ma'anar la ilaha illallah, wadda insha Allahu a yau kuma za mu tashi magana akan sharaɗai na la ilaha illallah, wanda waɗannan sharaɗai guda bakwai ne kamar yadda za mu ji a cikin wannan darasin insha Allahu ta'ala. Muna roƙon Allah ta'ala ya ba mu ikon karantawa daidai da kuma fahimtar ta da kuma yin aiki da dukkanin abin da za mu ji.
Institute Abu Yasir, makaranta ta yada ilimi gun kowa.
Al'umma, ku amsa kiran da muke yi zuwa ga alkhairi.
Lallai.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Sharɗan la ilaha illallah su ne kamar haka. Na ɗaya, sanin ainihin kalmar la ilaha illallah, domin kowace kalma tana da ma'anarta, saboda haka ya zama wajibi ka san ma'anar la ilaha illallah sani na haƙiƙa, domin ita tana kore bauta ga duk wanda ba Allah ba, ta tabbatar da ita gare shi maɗaukakin sarki, ma'ana babu abin bautawa da gaskiya sai Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, duk wanda ya mutu alhali yana mai sanin cewa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah, ya shiga aljanna. Sannan sai na biyu, tabbatarwa, ma'ana mutum ya sami yaƙini, shi ne kana mai tabbatar da abin da take nuni a kansa, yaƙinin da yake wato kore shakka ko zato ko kokwanto. Ya wajaba ka tsayu akan yaƙini yankakke kuma tabbatacce, domin Allah mai girma da ɗaukaka ya faɗa a lokacin da yake siffanta muminai cewa lallai muminai su ne waɗanda suka yi imani da Allah da manzansa, sannan ba sa yin tababa, ma'ana ba sa yin shakka, kuma suka yi jihadi da dukiyoyinsu da kawunansu saboda Allah. Waɗannan su ne masu gaskiya. Shi yasa faɗin lafazinta baya isa, dole ne sai zuciya ta sakankance da ita, ma'ana ta yarda da ita, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, shaidawa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah, kuma lallai ni manzon Allah ne. Bawa mumini ba zai taɓa haɗuwa da Allah ba da su alhali baya shakka a cikinsu face ya shiga aljanna. Wannan hadisi Muslim ne ya rawaito shi. Sai sharaɗi na uku, karɓuwarta. Idan ka santa kuma ka yi yaƙini da ita, to yana da kyau ya kasance wannan ilimi na yaƙinin yana da tasiri. Hakan kuma yana kasancewa da karɓar abin da kalmar take hukuntawa, karɓarsa da zuciya da kuma harshe, domin duk wanda ya mayar da kiran tauhidi bai karɓe shi ba, to ya kasance kafiri, kuma daidai ne mayarwar da ya yi nasa ya kasance ne saboda girman kai Ko dogewa akan abu, ko kuma hassada. Allah mai girma da ɗaukaka yana cewa dangane da kafiran da suka mayar da ita la ilaha illallah, ma'ana suka ƙi karɓar la ilaha illallah. Allah ta'ala yake cewa lallai su sun kasance idan aka ce da su la ilaha illallah sai su yi girman kai. Sai sharaɗi na huɗu, miƙa wuya ga tauhidi, miƙa wuya cikakke. Wannan shine madogara na haƙiƙa da kuma mabayyanar imani a aikace, kuma hakan yana tabbatuwa ne da aiki da abin da Allah ya shar'anta da kuma barin abin da ya hana, kamar kuma yadda Allah mai girma da ɗaukaka ya ce, duk wanda ya miƙa fuskarsa zuwa ga Allah alhalin yana mai kyautatawa, to haƙiƙa ya yi riƙo da igiya mai ƙarfi, kuma makomar al'amura suna wajen Allah. Wannan shine cikakken miƙa wuya. Sai sharaɗi na biyar, gaskiya wajen faɗinta. Gaskiya wacce take kore ƙarya, domin wanda duk ya faɗe ta da harshensa kawai alhalin zuciyarsa tana ƙaryata ta, to shi munafiki ne. Dalili akan haka shine faɗin Allah mai girma da ɗaukaka a lokacin da yake zargin munafukai, yake cewa suna faɗi da harsunansu abin da baya cikin zuciyarsu. Sai sharaɗi na shida, soyayya. Yana wajaba ga mumini ya so wannan kalmar, kuma ya so aiki da abin da take hukuntawa, kuma ya so ma'abotanta masu aiki da ita. Kuma alamar son bawa ga Ubangijinsa shine ƙaddamar da abin da Allah yake so ko da ya saɓa ma son zuciyarsa, kuma ya jibinci duk wanda ya jibinci Allah da manzansa, kuma ya yi ƙiyayya da duk wanda ya ƙi shi, kuma ya bi manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, kuma ya bi gurabansa, ya kuma karɓi shiryarsa. Sai sharaɗi na bakwai, tsarkake niyya. Ya kasance baya nufi da faɗinta ya zuwa komai face sai Allah Maɗaukakin Sarki, kamar yadda Allah mai girma da ɗaukaka ya ce, kuma ba a umarce su ba face sai don su bauta wa Allah suna masu tsarkake masa addini. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, lallai Allah ya haramta ga wuta duk wanda ya ce la ilaha illallah yana neman yardar Allah da hakan. Wannan hadisi Bukhari ne ya rawaito shi. Alhamdulillah, a nan muka kawo ƙarshen sharɗan la ilaha illallah guda bakwai. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya datar da mu da yin aiki da su a cikin jini da tsoka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Duba sosai tsarin zamanin dai. Da konkona ku saurara ku sami ilimi kan tsari ne. Tafsirin ushirin ƙarshe, tafsirin ushirin ƙarshe, Abu Yasir mun gogode. Mun gode. Tafsirin ushirin ƙarshe daga Ƙur'ani mai girma. Abu Yasir su da Hausa ke kawo mana koyaushe, ke kawo mana koyaushe, ke kawo mana koyaushe.